To, alhamdulillahi rabbil alamin, mun dai taro lafiya, kuma mun ƙare shi lafiya. Alhamdulillahi, ga mu tare da yannanmu da iyayenmu yau suka taimaka muna, da abokananmu da ma ƙannanmu gaba ɗaya a nan Gabon. Kowa za ya dibi dai wannan tsarin wanda yake ta kasancewa dai wannan cutar ta coronavirus. Kowa ya san yadda take tasiri wannan ƙasa. Ba a barin mutane suna hita da sauransu. To shine don haka nan ne kun ga wannan taron da ƙarancin mutane hakan. Ko yanzu mutane ma magana ce an kai musu ma an ka ba su haƙuri, an ka ba su haƙuri. Kasancewa mutane suna son su zo, kuma mu in sun ka zo nan za a samu matsala. To ko matsala ko ba mu fatan yin ta, ba mu fatan samun ta, tunda abu na muke yi na tare na a siyasance, ba mai fatan yin matsala. To alhamdulillah, ga su dai, ga président na wannan tahiya, ga mataimakinsa, ga mai bi masa. To kai kasance da an yi taro lafiya an kuma wace lafiya, zan ce, wani bayani za ka yi?
To bayanin da zani, lalle alhamdulillah, mutane wanda an kai kira a kansu, mutane kam sun nuna soyayya kan wannan tahiya ta ADN Adon Karkara, kuma sun karɓi kira daidai gwargwado. Ala kulli hali. Lalle akwai mutane wanda za su ganin an yi taro kamar yadda waɗansu 'yan jam'iyyoyi suke suna ɗaga hannuwa. Mu ba mu ɗaga hannuwa ba har yanzu, saboda namu parti na Amadu Usman har yau ba a yi wanda za mu yi mu ɗaga hannuwa ba, saboda sai ai zaman congrès can manya su sun san yadda sun kai tura nasu na geste ta ɗaga hannuwa, amma nan mu ba za mu ɗaga hannuwa ba saboda manyan mu ba su ɗaga ba.
Masha Allah. Insha Allah. To président, kai kuma me bayanin ka dai a gurguje dai, wace godiya za ka yi game da kayi kira kuma an zo, duk da dai cewa dai taron dai yanzu ana wacewa ne?
To, muna gode ma Allah kuma muna gode ma jama'a da ke cikin wannan tafiya tamu ta ADN Karkara. Kuma Ubangiji Allah muna ƙara gode mishi. Allah ya haɗa mu taro lafiya, kuma Allah ya sa taro mun ƙare lafiya. Wanda duk adda haƙƙi magana, wanda duk adda haƙƙi akan magana yau ya dai tsoma albarkacin bakin shi. Dan mutane suna kira gare mu, Monsieur le Président ko Vice-président suna kira akan autorisation à la organisation, da Allah ka organiser mutane, muna buƙata mu taru saboda mu san juna. Muka ce musu yi haƙuri, wannan ba zai yi ba. Kira wannan ba zai yi ba a zaka ai wannan taro. Amma duk da haka shugabanninmu, mu ma mai nan wanda an manya gare mu, sun ce muna il faut que gaskiya a zamna, saboda an jima ana tafiya, wasu ba su san wasu ba. To shine muka kira in mutane na kusa wanda suke akwai ɗan dama suka zo kusa gare mu. Amma lokacin kira babba in ya zo, da izinin Allah za mu yi kiran jama'a duka, har na région région za su zo, za mu babban taro a nan ƙasar Gabon, kuma za a yi mamaki da izinin Allah.
Masha Allah. Me za ka yi kira kai kuma game da mutanen da a province province, wayanda ma, wanda a cikin wannan jam'iyya, kai me za ka kira gare su?
To, alhamdulillahi, kamar wanda mun kai wannan taro, mun yi kira kuma babu laifi. Jama'a sun zo, amma akwai wanda ba su samu zuwa ba. To kuma ba mu damuwa da haka nan saboda mun san halin da ƙasa take ciki.
Wannan haka.
Don ku ba za mu damu ba, kuma mun san komi lokaci gare shi. Kuma wannan farko ne, sannan ba shi ne ƙarshe ba. Don ko ba za mu damu ba. Abin da muke fata, wanga da sun ka zo, muna fata kowa idan ya ta gidan shi, Allah ya mai da shi lahiya.
Masha Allah. Malam Haruna, me za ka ɗan ce kai ma ka tofa albarkacin bakinka cikin wannan Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
abu? Warahmatullahi wabarakatuh. Wannan taro namu muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara mana ƙarfin gwiwa kan wannan tafiya. Sani Atiya dai muna godiya, Allah Ubangiji ya sa wannan tafiya tamu mu ci galaba.
Amin, amin.
Saboda haka shi mutum na wanda ya zamanto a Nijar dai, saboda Allah ba mu taɓa samun irin mutum haka ba. To muna fatan Ubangiji Allah ya sa abun ya ci gaba haka, Allah ya tabbatar da abun ya zamanto ya samu abin da yake buƙata. Game da kuma jin tausayin talakawa da shi ke yi, Allah Ubangiji ya ƙara mishi imani game da jin tausayin talakawa. Muna goyon baya 100 bisa 100.
Masaukin wannan za a ce kusan su suka sauke baƙi, alhamdulillahi, su suka ba mu wuri mun ka zo cikin wannan tahiya. Me za ka iya cewa game da abin da ya faru a yau?
Bon, ba abin da zan cewa, godiya ɗaya zan yi ma jama'a da ta haɗu a wannan wuri da muka yi musu organize suka samu zuwa lami lahiya. Kuma muna son Allah subhanahu wataala ya mai da su lami lahiya kamar yadda suka zaka. Masha Allah, ba abin da za mu cewa, iyakacin godiya kawai za mu yi, saboda duka abin da ya kamata mu ce duka sun riga sun ci. Godiya ce kawai za mu nuna ga duka dangin da suka samu haɗuwa nan, insha Allah. Ba
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. ADN karkara, ADN karkara, masha Allah. Taro ya yi gaskiya, alhamdulillah. Taro ya yi gaskiya, taro ya yi.